Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran namu na yau. Yau dai muna Lahadi 12 ga watan 1 hijira ta 2025, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Rajab hijira ta 1446 miladiya. Sunana Ibrahim Muhammad wanda ni zan karanto muku labaran namu na wannan rana. To madalla. Za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya bar Abuja zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar taron bunƙasa ci gaba mai ɗorewa na shekarar 2025. Daga jihar Zamfara kuwa, harin jirgin yaƙi ya rutsa da mutanen gari da dama a jihar Zamfaran. Gwamnan Delta ya kori kwamishinan yaɗa labarai. Daga jihar Kebbi kuwa, mako guda bayan kashe jami'an 'yan sanda biyu, 'yan ta'addan Lakurawa sun sake kai hari tare da kashe ma'aikatan kamfanin Itel guda uku a jihar Kebbi. Hukumar JAMB ta zuba Naira miliyan 6 a asusun gwamnatin tarayya a shekarar 2024. Haka kuma za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta kama wani matashi mai suna Edmond Samson mai shekaru 29 kan zargin kashe mahaifiyarsa domin yin tsafi da sassan jikinta. Sannan za ku ji cewa uwar gidan Tinubu ta kai wa gwamnan jihar Jigawa ziyarar ta'aziyyar rasuwar mahaifiyarsa da ɗansa. Jami'an hukumar farin kaya ta DSS tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin tsaro sun ceto wasu mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a wani hari da suka kai a sansanin 'yan bindiga a jihar Sokoto. Sanata Ningi ya ƙalubalanci Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya filla-filla kan yadda yake kashe tallafin man fetur da ya cire. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa a ci gaba da kawo muku rahotanni kan gobarar Los Angeles, wato ta birnin Amurka, an umarci fiye da mutum 1,444 su fice daga gidajensu. Lebanon da Siriya za su ƙulla yarjejeniyar tsare iyakokinsu. Mummunar guguwa ta afkawa arewacin Madagascar. Lauyan da ya gabatar da ƙarar Trump ya yi murabus. Sojojin Sudan sun ce sun shiga babban birnin jihar Al-Jazira da ke hannun RSF. Ukraine kuma ta kama wasu sojojin ƙasar Koriya ta Arewa a yaƙin da suke yi da Rasha. An samu ɓullar cutar ƙyandar biri a ƙasar Saliyo. Yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni. Fitaccen jarumin Nollywood wato Djimon Hounsou ya bayyana yadda yake fama da baƙin talauci duk da kasancewar shi jarumi sama da shekaru 20. Daga ɓangaren Serie A kuwa, Juventus da Torino sun tashi ci 1-1 a wasan da ya gabata na jiya. Milan da Cagliari sun tashi ci 1-1, wato kunnen doki su ma dai a wasan na jiya. Haka kuma a ɓangaren Bundesliga za ku ji cewa Bayern Munich ce ta sami nasara a kan Mönchengladbach da ci 1 a wasan na jiya. Sai dai kuma a ɓangaren FIFA Cup kuwa, Manchester City ta sami nasara a kan Salford da ci 8 ba ko ɗaya, duka dai a wasan na jiya. Wanda da wannan ne muka kawo ƙarshen takaitattun kanun labaran namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa labaran suka zo muku, ni da na karanto Ibrahim Muhammad nake cewa mu huta lafiya.